Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta ya shiga yi ta fashe mai da kuka irin mai karya zuciya. Na haɗa ka da girman Allah kada ka lalata min rayuwa, wallahi ba na so. Murmushin mugunta ya yi, kin taɓa ganin miji ya lalata wa matar shi rayuwa? Kwantar da hankalinki, aikin lada za mu yi yanzu, kada ki ji tsoron komai. A hankali za ki saba har ki fi ni zaƙewa wata rana. Hankalinta ya yi matuƙar tashi domin jinta a jikin shi ya tuno mata da abin da ya faru a Yola shekara ɗaya da ya wuce. Yanzun dai tashi ki ɗauro alwala mu yi sallah. Katse shi ta yi, na yi sallah. Kenan kina da alwala? Kai ta ɗaga mishi. Hannunta ya riƙo zuwa ɗayan ɗakin inda sai an wuce ƙaramar falo na sama. Ɗakin ya ninka nata sau 10 a haɗuwa, ita wannan ba shi ne damuwarta ba, kawai ya sake ta. Zaunar da ita ya yi a bakin madaidaicin gadon sannan ya ajiye babban ledar da ya shigo da shi a saman tebur. Babbar rigar shi na farin wakan bari ya cire da hula, yana ƙoƙarin cire rigar ciki, ta rintse idanunta tare da ambato sunayen Allah cikin zuciyarta. Gaba ɗaya ya tuɓe sai boxer kawai, ya danna wani wuri nan take murfin ya buɗe. Wani haɗaɗɗen closet shaƙe da kaya. Ya ciro towel babba da ƙarami sannan ya pressing glass na toilet ya buɗe ya shige abin shi. Wanka ya yi sosai da shower gel kala-kala tare da ɗauro alwala ya fito yana tsane kai. Alhaji Tahir mutum ne mai matuƙar tsafta kuma yana ba jikin shi muhimmanci fiye da abinci. Domin irin kuɗin da yake kashe wa jikin shi tun daga kan mayukan wanka da na shafawa, banda turaruka. Ga fannin sutura babu irin shigar da baya yi. Wannan dalilin ya sa abokan shi ke mashi laƙabi da ɗawisu sarkin kwalliya. Ire-iren matan bariki da yake bi suna mishi laƙabi da wanka tara na goma sai an shiga turaka. Body lotion ya shafe jikin shi da shi tas sannan ya bi lungu da saƙo na jikin shi ya mulke da turaruka masu matuƙar sanyin ƙamshi da tada hankali. Jallabiya ya sa ya shimfiɗa babbar sallaya ya ce bismillah amarya. Babban mayafinta ta gyara ya ja su nafila raka'a biyu tare da kwararo addu'o'in neman zaman lafiya ya shafa. Ledan ya janyo tare da buɗe. Ga abincin nan na ci nawa, wannan naki ne, ina jira ki cinye. Na ƙoshi, ta furta murya na rawa. Kin tabbata ba kya jin yunwa? Da sauri ta amsa da i. Shikenan ba zan miki ba. Shikenan ba zan miki dole ba baby doll. Ki saki jikinki da ni, Allah ne ya haɗa mu zaman aure. Zama na amana wanda nake fata ya ɗore har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya shaida ya sani ba ni da burin cutar da rayuwarki wallahi tallahi. Idan har na sami yanda nake so a tattare da ke, na yi alƙawarin kyautata miki matuƙar ina numfashi. Sanin kanki ne kuɗi ba matsalata ba ce. Ki kwantar da hankalinki, ina buƙatar samun nutsuwa da ke Huda. Na aure ki ne kawai domin ki dinga ɗebe min kewa, babu ruwanki da kowa a gida. Daga ni sai ke nake buƙata. Idan na neme ki a shimfiɗa ta ki bani haɗin kai, na samu gamsuwa. Motar ki na nan za a kawo gobe, duk inda za ki direba ne zai kai ki kamar yadda kowacce mace da na aura nake mata. Akwai 'yan aiki guda biyu naki ne, mai girki da gyaran gida, gobe za su fara aikinsu. Muna da masu wanki da guga, babu ruwanki da wahala. Hankalinta kwata-kwata baya wurin shi, don haka bata gane komai da yake faɗa ba. Tashi ki tuɓe kayan jikinki. Idanunta suka rufe, sai ta fara gani ya koma mata mutumin nan da ya fara mata fyaɗe, shi ma haka ya furta tuɓe kayan jikinki. Kukanta ya tsananta, don Allah kada ka mun fyaɗe, wallahi bana so. Tsaki ya ja domin ta fara ɓata mishi rai, duk wannan bayanin da ya yi na banza ne kenan. Ai kuwa zai amsa da. Kafet ɗin ya fara naɗewa, ta miƙe a tsorace ta koma gefe, ya gama ya ajiye a mazaunin shi. Sannan ya cire jallabiyar jikin shi ya nufo ta. Kyakkyawar runguma ya mata yana shafa kanta a hankali tare da hura mata iska a kunne. Ya isa haka, ki yarda da ni ba zan cutar da ke ba, mu kwanta mu yi bacci. Lafewa ta yi domin ta ji sauƙin tashin hankalin da ta shiga. Har wani lokaci yana faɗa mata kalamai masu taushi. Sai da ya tabbatar ta saki jiki ya ce ta rage kayan jikinta ta. Mayafi kawai ta cire da sarƙa sai 'yan kunne, ta shige cikin bargo tare da rintse ido kamar mai bacci. Namijin duniya murmushi Allah Allah yake ya biya buƙatar shi domin ya jima bai mu'amala da mace irin haka ba wacce bata san daɗin maza ba. Zuwa 11 ya tabbatar ta yi bacci. Ya hayo saman gadon yana lalubar jikinta.
A zabure ta yi sauri za ta miƙe, ya haye saman jikinta tare da haɗe bakinsu wuri ɗaya. A hankali yake wasanni da ita wanda tun jikinta na ƙyarma har ya sake, alamar ba ta da kuzari. Cikin hikima ya raba ta da kayan jikinta, ta kasa hana shi saboda jikinta a mace yake. Lokacin da zai shiga jikinta tsoro ya kama ta, tana ture shi ya danne ta sosai ya haɗe bakinsu kada ta yi mai ihu. Addu'a ya karanto yayin ƙoƙarin neman hanya domin ya shiga a sannu kada ya ji mata ciwo. Da mamakin shi ya ga ya shige zuruf. Ƙara turawa ya ji da gaske ne wannan 'yar yarinyar ya shiga haka, sai ya ji wuri a buɗe yana moving freely. Ɗagowa ya kalle ta da kyau ya tabbatar ita ce Khadija, yarinyar da aka ce mashi 'yar shekaru 14 bata isa aure ba, wacce ta gama haɗa shi da Allah kada ya ɓata mata rayuwa. Tana magana cike da tsoro da fargaba. Idanunta a runtse tana hawaye ta ƙanƙame jikinta, alamar tsoro ya bayyana a fuskarta. Duk da wutar ɗakin bula ne ba mai haske ba, ya riga ya tara wa kanshi gajiya, ko da ya bar ta a wannan lokacin ba zai iya fita waje ya biya wa kanshi buƙata ba. Dole ya ci gaba ba don ranshi na mashi daɗi ba, ko ma ba don ya ji daɗin ba, salaf babu magi sai uwar gishiri babu daɗi. Babu daɗi sai yawan kuka da magiya babu irin wanda bata yi ba, domin tun da ya fara har ya gama azaba take sha. Abin da ya kawo haka kuwa shine da farko da abin ya faru da ita ba a bata kulawa na musamman ba yadda ya kamata ba. Bayan wanda aka bata a asibiti na kwana 2 shikenan har aurenta babu wani kulawa da ta samu wanda zai bambanta ta da yadda take. Misali, ita mace dama ana so tun lokacin da aka haife ta a kiyaye duk wani abu da zai taɓa gabanta, domin iyaye a yanzu da zarar yarinya ta fara tafiya shikenan an bar mata tsarki da ruwan ɗumi. Gani ake jarirai kawai ya kamata a ringa yi wa amfani da ruwan ɗumi. Ana so uwa ta kula da tsarkin ‘yarta har sai ta fara al'ada, sannan ki koya mata yadda ake tsarki ta ci gaba da kanta. Babban kuskuren da aka yi tun yarinya na ƙarama, idan za a wanke mata bayan gida sai an furzo sabulu mai ƙamshi a hannu ko a gabanta an wanko daga gurin bayan gida zuwa mafitsara. Sannan babban kuskure ne tun a lokacin da aka daskarar da ni'imarta. Huda ya kamata tunda abin nan ya faru da ita Binti ta tsare haɗa mata tafasasshen ruwan bagaruwa, ganyen magarya da kanumfari. Tana tsarki da shi har kwana 40. Komai zai ciko sosai ya tsuke sannan ya rage zurfi, sai ta ci gaba da tsarki da ruwan ɗumi kawai. Lokacin da ta fara al'ada ta tsare bata zuma mai kyau cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da yamma har ta kammala, sannan a sake mata haɗin sabulun sarki, bagaruwa, ganyen magarya, turaren miski ja, sai man hulba mai kyau. A dake ganyen da bagaruwa su zama gari, sai a kwaɓa da man hulba, a zuba turaren miski, da shi za ta wanke gabanta ciki da waje. Kafin wankan tsarki shi kenan ta ci gaba da amfani da shi. Lokacin auren nan sun yi mata haɗin 'ya'yan itatuwa mai sauƙi, sai dahuwar tantabara ba za ta samu wata matsala a gidan mijinta ba. Shaida yanda zai ji ta hankalin shi ba zai taɓa kawo mishi ana taɓa saninta ba, duk da budurcinta idan ya tafi komai zaki ba zai taɓa dawowa ba. Amma zaki bambanta da lokacin da kike a buɗe. Abin da mata da yawa ba su sani ba shine adadin yawan sex ɗinki adadin buɗewar gabanki. Namiji na shiga mace a gabanta na ƙara zurfi ne da buɗewa, idan ba ana haɗawa da 'yan dabaru da gyara ba sai ki ga namiji na canza miki ba don baki da ni'ima ko daɗi ba, sai dan buɗuwa ta yi yawa. Tun da ya juya mata baya bai sake bi ta kanta ba, zuciyar shi kamar ta fashe don baƙin ciki. Ya kashe maƙudan kuɗaɗe a banza ya auro fanko wacce babu komai a cikinta sai zallar gishiri. Ita kuwa kukan da ta ci gaba da yi har bacci ya ɗauke ta. Da asuba tashi ya gyara jikin shi ya wuce masallaci. Ita ma sai da ta bari ya fice sannan ta tashi ta koma ɗakin da aka fara aje ta. Nan ta karanta yadda ake amfani da banɗakin, ta yi wanka sosai da ruwa mai sanyi. Kuma ta wanke gabanta da su, kash rashin sani. Sannan ta ɗauro alwala ta fito ta sanya doguwar riga cikin kayanta na gida ta yi sallah. Tana zaune tana karatun Alkur'ani mai girma har rana ta fara yi shiru bata gan shi ba. Ga yunwa na cinta. Dama da shi ta kwana, tsoro ya hana ta cin abin da ya kawo jiya. Wayarta ta janyo ƙarfe 8 daidai na safe. Mamansu ta kira har ya katse bata ɗaga. Tana gidan mama suna sallamar baƙi, wayar na gida. Gajiya ta yi da zama ta miƙe tare da naɗe abin sallah ta ajiye tana ƙarewa ɗakin kallo. Ya haɗu matuƙa. Miran ta shaƙe da kayan kwalliya masu kyau da tsada, musamman turaruka sun fi komi yawa. Kasancewa ita ba ma'abociya kwalliya ba ce, mamansu ba ta bari ko da ta shafa tunda abin nan ya faru, ya sa ba ta damu da su ba.
Ɗan turare ta murza a jikinta sannan ta danna hannunta wurin da ake sawa ƙofa. Ta buɗe shiga kalle-kallen bango, ta sha POP wanda za ka rantse wallpaper ce aka zagaye wurin da shi. Hango shi ta a ƙaramin falo yana kallon news na safe a babban tibin bango, wanda kamar ka yi magana na ciki ya amsa. Jiki a sanyaye ta nufi falon tana sanye da babban hijabi har ƙasa, wanda ta yi sallah. Sallama ta yi a ƙofar wanda ya amsa a cikin zuciya ko shi dan ya san muhimmancin shi ne. Gefe ta duƙa har ƙasa, "Ina kwana?" Kallon ta yi sama da ƙasa amma bai amsa ba, yana zancen zuci. Dubi mace har mace, yarinya ɗanya sharaf, amma ta san daɗin namiji tun a gidansu. Saboda tsabar son abin duniya aka cusa mashi aurenta ba tare da an faɗa mishi gaskiya ba. Yanzu idan ya sake ta, zagi da tsinuwa su hau kanshi a bakin duniya. Idan ya ce a biya shi abin da ya kashe, a ce ba shi da imani, ko ɗaya ba zai yi ba, amma za ta ji a jikinta cikin ruwan sanyi zai hora ta. Yanda idan ta ji azaba za ta faɗa mai gaskiya domin wannan mugunta ne. Shi da wahalar kashe kuɗi wasu 'yan iska da gama shan daɗi a waje, abin takaici wai amarya ce haka ko irin ƙamshin nan na amarci. Bare shigan ƙwarai har ta ɗauki hankalin shi zuciyar shi ta yi sanyi. Gajiya ta yi da dukawa, ƙafafunta sun yi zafi, gashi bai amsa ba, kawai zuciya ta ɗebe ta, ta miƙe abinta ta sauka ƙasa tana zancen zuci. Duk wannan rashin imani da ka nuna min cikin dare ban ɗau zafi da kai ba, har zan gaishe ka ka wani share ni, aikin banza, dama ba son ka nake ba. Ƙalubale gare ku iyaye, nuna wa yarinya muhimmancin kwalliya da ado a gidan mijinta domin saye zuciyar shi. Bare Huda da ke cikin manyan mata wayayyun 'yan boko. Falo ta zagaya, sai tashin ƙamshi yake sosai, an ƙara gyarawa. Ƙamshin abinci ta ji yana tashi a wani korido. Gefen ɗakunan ƙasa ta ji motsin mutum. Wata 'yar budurwa wacce ta girme ta sosai kuma da gani ƙabila ce ta fito riƙe da mopping stick a cikin bucket nashi. Har ƙasa ta kai gwiwa ta ce, "Sannu da fitowa madam. Sunana Kausara daga Ogun State, ni ce ke da aiki yau, kuma aiki na gyaran gida gaba ɗaya." Cikin harshen Turanci take magana. Amsa masa ta yi har za ta wuce ta ce, "Kada ki sake kira na madam, sunana Khadija Huda. Har ku nawa ne?" Murmushin jin daɗi ta yi ganin new madam ba ta da matsala kamar sauran hajiyoyin. "Mu huɗu ne, biyu masu abinci, biyu gyaran gida, shine muka raba. Wannan ta yi yau, gobe wannan ta yi, yanzu mai girki na kicin." Gyaɗa kai ta yi sannan ta wuce hanyar kicin, ƙamshi na ƙara dumfaro ta. Ita ma dai gajeruwa ce ƙaƙƙarfa amma ta manyanta. Ƙasa ta zube, "Sannu da fitowa madam, sunana Zubaida daga Benin Republic. Ni ce ke da aiki yau. Na shigo tun da safe baki fito ba, oga ya ce in girka abin da ya kamata." Tana magana kamar za ta yi kuka irin ta yi laifi ɗin nan. Tana girki ba tare da izinin mai gida ba. Murmushi ta yi mata, "Kada ki damu. Komi ina ci, kuma daga yau kina iya dafa duk abin da kika ga ya dace, sai dai idan oga ya faɗi wanda yake so." Godiya ta yi sosai sannan Huda ta koma falo. Zubaida na ta mamakin sauƙin kanta da ƙanƙantar shekarunta. Falon ya mata kyau matuƙa, irin kujeru masu kyau da tsada, ta zauna kawai tana mamakin adadin kuɗin da ya kashe. Zuwa can Zubaida ta nufo ta har ƙasa ta duƙa. "Madam, sama za a kai abincin ko nan ƙasa? Shirya a ƙasa sai ki tambaye shi idan zai ci a sama, ki kai mashi." Babban ƙalubale. Kausara ta nufi sama za ta gyara lokacin ya sauko ƙasa ya ci abinci. Wanda Zubaida ta zuba mishi ko kallo da bata ishe shi ba, domin bai saba da haka ba, duk mulki da son hutu irin na matan shi, su suke gyara ɗakin shi, haka ko wacce ita ke da girki, abincin da zai ci idan yana gari suna gefen shi har ya kammala. Wannan ya zame musu kamar gasa tunda suka ga Hajiya Babba wato uwar gidan shi na yi. Kowacce ranar girkin ta sai ta ƙirƙiro da sabon salon da yake kwana ɗaya-ɗaya suka raba. Bayan kwalliya na ɗaukar hankali da suka sha suna zuba ƙamshi. Tsaki ya ja domin ya rasa wace irin ƙaddara ce ta kai shi ga auro ƙaramar yarinya. Ni ko na ce kwaɗayinka ya janyo maka. A gaggauce ya gama ci ya koma sama, ita ma ta hau tebur ɗin abincin kala-kala ne bayan kayan shaye-shaye. Ta zuba yanda za ta iya ci ta fara ci. Har ta gama bai fito ba sai zuwa 11 na safe alamar bacci ya koma ya fito. Cikin shiga ta alfarma yana zuba ƙamshi, abin mamaki tana nan inda ya bar ta. Ita bata tashi zuwa wanka ba, haka bata canza kayan jikinta ba. Cikin zuciyar shi ya furta, "Zan yi maganin ki idan ma da biyu kike yi don ki ƙuntata min. Mu zuba." Bai ce komai ba ya fice abin shi. Tsaki ta ja ta ci gaba da kallo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ya kuke ganin wannan zama za ta kasance tsakanin Alhaji Tahir Jagaba da Malama Khadijatul Huda? Ku Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.